Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji matar Akpabio ta maka Sanata Natasha a kotu, tana neman diyyar biliyan 250 na ɓata sunan mijinta. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Matar shugaban majalisar dattawa Unoma Akpabio ta maka Sanata Natasha a kotu, tana neman diyyar naira biliyan 250 tare da wallafa ba da haƙuri a gidan jarida biyu. Matar shugaban majalisar dattawa Mrs. Unoma Godwin Akpabio ta shigar da kara kan Sanata Natasha a babban kotun birnin tarayya Abuja, tana nema a bi mata hakkinta kan abin da ta kira cin zarafi da ɓata sunan mijinta. A cewar ƙarar da aka shigar, Mrs. Akpabio ta ce an keta mata hakkin ɗan adam da kuma ɓata mata suna sakamakon wasu maganganu da Sanata Natasha ta yi a wani shirin tattaunawa na Arise TV. A cikin ƙarar da aka shigar bisa tanadin sashi na 34 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 wadda aka gyara da kuma dokokin kare haƙƙin bil'adama na Afirka, Mrs. Akpabio ta buƙaci kotu ta yanke hukunci kan wannan batutuwa. Matar Akpabio ta buƙaci a ayyana zarge-zargen da Sanata Natasha ta yi a gaban majalisar dattawa a ranar 20 ga watan Fabrairu na 2025 da kuma waɗansu kalamai da ta yi a Arise News su zama keta haddin ɗan adam da kuma kundin tsarin mulki da dokokin Najeriya suka tanada.
So guys, Senate President Godswill Akpabio's wife sue Senator Natasha for 250 billion naira in damages and now demands public apology for defamation. Kiniko kiniko. On the interview where Akpabio wife just granted, she said that the husband is a noble man. That
A wani labari kuma za ku ji masu garkuwa da mutane sun sako tsohon Darekta Janar na hukumar masu yi wa hidima ƙasa ta ƙasa NYSC, Brigadier General Mata Marazu Tsiga mai ritaya, bayan shafe kwanaki 22 a hannunsu. Wasu mahara ɗauke da makamai sun yi garkuwa da Tsiga a ranar 6 ga watan Fabrairun 2025 daga gidansa da ke ƙauyen Tsiga a ƙaramar hukumar Bakori a jihar Katsina. Masu garkuwa da mutanen, waɗanda rahotanni suka ce shugaban 'yan fashi ne Babaro ya jagoranta, tun farko sun buƙaci a biya su kuɗin fansa naira miliyan 250 domin sake shi. Majiya mai tushe ta tabbatar da cewa ya samu yanci kuma a halin yanzu yana jinya a wani asibiti da ba a bayyana ba. Har yanzu dai ba a bayyana cikakken bayani game da halin da ake ciki na sakin nasa ba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.